Nasara mai Allah ya ce.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Sannan za a ba mu labarin hukuncin wawaye waɗanda aka raba gadon mahaifinsu. Ubanku ne mutu aka raba gado, sai zama ga mai hankali amma wawa ana samu. Eh, Allah ya ce to wala tutu sufaha, kar ku bai wawa almubazzari na minar rijal, almubazzari cikin maza, wal nisa'i ko mata ko da manya ne, kar ku bashi dukiyan an raba gado. Ma'ana an kun bashi zai je ya lalata da ita. Ana samun irin wannan. Shi ne Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, kar ku bai wawa dukiyarku, ba a ce tasa ba kuma ya ce tamu, tare da ce ai ga dagun ubansa ta zama tasa, halal ɗinsa ce. To ashe wannan yana nuna mana in Allah ya tara maka arziki ba naka ne kai kaɗai ba. Haka nan aka ko da kai talakan ma yanzu, aje yanzu kana da 'yar 200 aljihunka, kana cewa 200 nake da ita, to ba taka ce ba, tamu ce kenan. Misali yanzu mun tashi daga nan an yi addu'a, an gurin ku da nisa tare mai mashin za kai ce ko da kusa ne ma, tun da dare ne ce kai ni guri kaza, ya ce tun da dare ne ₦30 zaka ba, da ka yadda ka hau 200 ta zama taku, za ku fara ci tare. Yana baka canjin, to shi ma naku ne kai da wasu. Da haka rayuwar take, wannan ya haɗu da wannan, wannan ya sarkafa da wannan. Yasa ake so mai adalci mu tausaya juna. Shi yasa Allah ya ce amwalakum, dukiyar ku ce. Eh, amwaluhum allati fi aydikum kenan, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wadda Allah ya sanya ku ne tsayu cikin al'umma, domin arziki da shi ake rayuwa. Yasa ake son a kula da shi, baya son almubazzaranci, a kashe shi ta hanyar da ya dace. Amma warzuquhum fiha, ku riƙa bashi abinci shi wannan wanda kuka karɓi dukiyar tasa kuna majuya ta, waqsuhum, da sutura da kuɗin magani da na makaranta, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya mana magana mai kyau kuma su alƙawari cikakke cewa za ku bashi dukiyarsa lokacin da ya zama shiryayye. Allah ya ce
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wa butulul yatama, Allahu akbar, ku riƙa jarraba marayu qabla bulugi fi dinihim, kafin su balaga game da addinin su. Marayu da suke hannunku, wato kamar wata amana ce, aikin lada za ku yi. Wa tasarrufuhum fi amwalihim, da kuma yadda za su juya dukiyar ku koya musu tun yana dan ƙarami, ko yar 1000 ce a dubu wani dan abu ya riƙa yi, ki ne dai fara, kar a bari dukiyarsa ta mutu. Eh, saboda zuwa gaba za ku dan kamar sai ya rasa yaya yake da ita, sai ta lalace. Eh, shi ne ku jarraba marayu kafin su balaga cikin addini. Ka ce wani je ka ebo mu ruwa a buta, sai je ebo ma, sai kaga ya kama hada hannaye facal facal, ka ce ba haka ake alwala ba. Dama in ya kaca za ka yi zauna ka yi alwala in gani, kaga ya iya ko bai iya ba. Sai ka ce farko sai ka ambaci Allah, sai ka wanke nan sau uku, ka wanke nan sau uku, ka nuna masa yadda ake yi alwala irin ta Rasulullahi. To maraya kenan, ina ga ƴaƴan da muka haifa al'ummar annabi. Dan yanzu aihuwar aka iya, tarbiyya ta ci karanci. Eh, kaga ɗa kamar ta sama ya faɗo, in kaga iyayensa kuka suka je na yi. Shaki, Allahu akbar. Muna da aiki ƙwarai jama'a. To Allah ya shirya mana ƴaƴan nan namu. Shine Allah ya ce ku jarraba su hatta iza balagun nikah, har su isa aure, wato balaga kenan ta same su, har su balaga. Balaga ɗa namiji kuma ya kwanta bacci ya mafarki, eh, ko kuma a ga gashi a mararsa, ko muryarsa ta fashe, ko a gani da wani ɗan tudu a nan raƙumin wuya duk dai. Eh, Imamu na Malik ya ce in yi shekara 15 ya balaga. Fa in anastu minhu rashidan, in kuka ga alamar shiriya tare da shi, to ku ɗau dukiyarsa ku bashi. Shine fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗau dukiyarsu ku basu. Wala takuluha ayyuhal awliya'u, kar ku ci dukiyarsu israfan dan barna bi gair haƙƙin, wa bidaran da hanzarin an yi kabaru kan igirmata salwanta, kar ku yi murmugunta. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda mai madata ne daga cikin ku ya kame daga sha'anin marayu, ya nemi ladan abin da ya musu wajen Allah.
Wa man kana faqiran, in ku talaka ne kai, falyakul bil ma'ruf, sai ka ci gurgudan wahalarka. Kana juya musu dukiya lokaci kaza, ya tsaya a yi lissafi nawa ce riba, nawa za a dora musu, nawa kai za a sallame ka aikin da kake musu. Anas ɗan Malik, dan annabi ya ce wanda ya kyautata maraya ka hatai ni aka za mu shiga aljanna ni da shi, in ji manzon Allah. Anas dan Malik ya ce a garin ku gidan da yi kowanne gida tsiya, gidan da akwai maraya ana cutarsa. Gidan da yi kowanne gida arziki da alheri, gidan da ga maraya ana faranta mar. Fa iza da fa'atumu ilaihim amwalahum, yayin da za ku ɗau dukiyarsu ku ba su, Allah ya ce fa ashidu alaihim, ku kafa shaidu. A kira wani da wani su zama shaida. Yau ga kayan su wani zan ba su kaza ne da kaza, lokaci kaza aka danka mun, yau ga zan ba su da hannuna, ina yi wa Allah godiya. Sai a kafa shaidu a rubuta, su riƙe takarda, kai ma ka riƙe, dan kada a nan gaba a samu jayayya. To Ubangiji ya san halin mutum, akwai son kai. Shaidar ma a iya haɗa baki da shi dan a cuci, dan dukiya mai ba a sa yanzu. Shaidar ma sai a haɗa baki dan a cuci maraya. Sai Allah ya cike jimla yake wa kafa billahi hasiba. Ku kar ku manta fa Allah ne mai hisabi gobe alkiyama. Ai hafizan li a'mali kalkihi, mai kula da ayyukan bayi ne. Duk yanda kuka yi dai Allah na nan ya sani, kuma yana nan a madakata, duk za ku zo tare. Allah ya ce
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
A da idan mutum ya mutu, in ya bar yaransa ba a ba su gado, sai dai wani ƴan uwanka su ebe gado ko yayanka ko kan ne. Duk tarin dukiyarka ko mun kankanta da yaranka sai su wulaƙanta. Jahiliya ke na musulunci ya zo ya gyara duniyar nan kakaf, wanda kaga ana ta fama sai an bata gaskiyar nan. To kaga amma in dan babba ne, ka bar ɗanka babba wanda zai hau doki zai yaki, to sukan ba shi gado. Mata kwa kwata kwata ko babba ce ko karama ba ta da gado, ta sozarta. Sura tana karantar da mu yadda ake kwato haƙƙin raunana. Shine Qur'ani ya sauka ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, mazaje suna da ainihin rabon gado cikin abin da mahaifansu suka bari, wal aqrabun da ƴan uwa na jini, walin nisa'i nasibun, su ma mata da maza da manya da yara suna da rabon gado mimma tarakal walidani, abin da iyaye suka bari, wal aqrabun da ƴan uwa, mimma kalla ko mun kankanta dukiyar. In an jima za mu ji yadda Allah ya ce a raba ta, au kasura, haka kuma ko mun tarinta. Ja'alallahu nasiban mafarura, Allah ya sanya ta rabo ne yankakke, haƙƙinsu ne, ku ɗauka ku beka musu ku zauna lafiya.
وإذا أكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wa iza hadara, yayin da wani bawan Allah ya rasu, ƴan kusa suka zo raban gadon su ga da za a raba, ƴan uwa ne amma ba sa cikin magada, babun hujibi ya tare su, su sai dai su kallo, suka zo su ga ya za a rabu. Ubangiji yana tuna mana mutuwa ƴan uwa. Wani bawan Allah ne ya mutu za a raba gado, to kaga ai kamar da mu ake. Shi yasa ma mutu ya mutu ba a san jinkirin raban gado, dan yanzu sai ka ga an ce wai ba za a raba ba, ai za a raba zumunci. To ku zama kuka zo ku raba, in an jima na ku za a raba. Kowa ya samu rabansa. Allah ya ce to an zo za a raba gadon, sai hadaral qismata ulul qurba, ɗan kusa suka zo wanda jinin su ɗaya amma ba sa cikin mai mallayu rasu, waɗanda su ba za su yi gado ba, suka zo kallo, wal yatama da marayu na unguwa, wal masakin da talakawa, dan an ce masakin ana nufin talaka. To farzuquhum minhu qabla alqismati, ku ba su wani abu kafin ku shiga raban gadon, ku yanko wani abu ku beka musu, ku ce ku rarraba tsakaninku. Wa qulu lahum qawlan ma'rufan, kuma ku gaya musu magana mai kyau, jamilan kenan, bi an ta'taziru ilaihim, ku ba su hanzari, ku ce innakum la tamlikunahu, cewa wannan dukiya mu ma ba tamu nace, wa annahu lisigara, ta yaran nan ce kanana. Shine wannan aya wasu malamai suke cewa haza mansukun, an soke ta. Wakila la, aka ce a'a, hukuncin ta nan, walakin tahawunun nas, mutane ne ke walakanta, an zo da bangado ba sa wannan ba da kyautar. Amma kuma Abdullahi ɗan Abbas ce wajibi ne, ayan nan tana aiki, in an zo da bangado yan kallo ku ba su wani abu, su masa addu'a shi wanda ya mutu, in ji Ubangiji.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah yake mana gargaɗi dangane da masu marayu fa. Allah yake gaya mana, yasa nan marayu ne yanzu ana rufe ido. Ni ina mamaki a fasa raban gadon ma a bar maka ba, sai Allah ya ga dama ka huta. Mu riƙa sa Allah sha'anin mu yan uwa. Allah yake wale kashal lazina law taraku min kalfihim zuriyatan li'afan, Lalle ku kame daga sha'anin marayu, waɗanda kuma da za ku bar a bayan ku ƙananan yaran nan da kuke haifa, kuna gudun kasu tozarta, ɗan kuyangun nan naka ka tafi ka bar su, kana gudun kasu walakanta a duniyan nan. Shine Ubangiji ya ce ku ji tsoro mana, allazina law taraku min kalfihim, waɗanda su ma da za su bari a bayan su, ai ba da mautihim, su bar zuriyatar da afan ƙananan yara, kafu alaihim, suna jin tsoron kar ƴaƴan su zarta. To falyattaqullaha, ku daure dan Allah, ku ji tsoron Allah fi amril yatama, cikin sha'anin marayu. Wal yatu ilaihim ma yuhibbuna an yaf'ala bi zuriyatihim, kuma ku yi abin da kuke so ko ba kwanan Allah sa ai wa ƴaƴanku haka, in ji Allah. Eh, wal yaqulu qawlan sadida, kuma ku gaya mara lafiyan magana mai kyau. In an ce wal yaqulu limayyiti, ai mutum ya mutu ba a magana da shi, ana nufin mara lafiya, in bai da lafiya a samu mai zama kusa da shi, dan wani juyi ba zai iya ba sai an gyara mar, wani ga kazanta ba zai iya gogewa ba, lokacin sallah kuma alwala ba zai iya ba kuma sa taimama. In kaga abin ya canja ka ce wani ana bin ka bashi, kai fa kana bin wani, in yana bi muku bayani kai ya tafi da wani haƙƙi, dan uwanku ne, ku taimaka masa, dan shi lokacin gani yake ko zai haye, kai kuma kaga ga mai ya canja. In ma mai dukiya ne an so ka masa nasiha, ka ce wani ko za ka yi wani yaron nan naka wasiya, ya daɗe iya maka ƙoƙari amana, gashi in ya mutu, in ka mutu bai da gado zai tsallake, ko a bashi wani abu, ga kanin babanka wane ko wan babanka wane a bashi kaza, ko kanin ka wane ko wanka wane bashi da komai, dan abin nan da Allah ya hore ma, ko zaka ce a bashi kaza, ko ka mutu kai wasiya, ya faɗa a rubuta. Shine wali yaqulu qawlan sadidan. Amma da aka ce qawlan sadidan, ana nufin bi an yamuruhu an yatasaddaqa bi sulusu mali, ku gaya mar kar ko da wasiya zai karye ta sama da sulusun dukiyarsa. Eh, to kaga mutanen da kenan mutum zai mutu aka ce kamar wannan, amma mutumin yanzu wani zazzaɓi ya rufe shi mai ƙarfi, ka zo ka zare mar ido ka ce wani ana bin ka bashi, an yi warware haushin ka zai ji kuma ya ce kai abokin gabansa ne, ce wai wani na zuwa kaina wai ana bi na baki. Eh, ya ce kuma baka kaunarsa, ba zai tunanin kana so ya je lahira ne kalau ba. Eh, ya ce baka kaunarsa. To kaji da Ubangiji ce ku gaya musu kaulan sadida, Allah ya ce.